Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 21. Gagarawa. Masifa da bala'i a gidan Idris kamar karnuka. Tun makwabta na shiga cikin lamarin ana ƙoƙarin sasanta al'amari, abu ya gagara. A gaban yaran suke faɗa, su yi ta zage-zage da ashar kamar maguzawa. Yarinyarsu ta fara kuwa, tun da aka je da ita family house aka yi mata gori. Hinda ta wanke kafa ta je har gidan ta yi masa tijara da rashin mutunci. Babu wanda Hinda take saurara a dangin Idris, tun daga kan iya har sauran mutanen gida. Da haka Idris ya fara tunanin ƙara wani auren, ko ya samu sauƙi daga masifa da bala'in Hindu. Gashi kamar ta yi masa asiri, duk tijara da bala'in da za ta yi masa ba zai iya sakinta ba. Hashim ko ya kasa samun nutsuwar samun matar aure, saboda gaba ɗaya hankalinsa akan Ummi yake. Sai dai iya ta masa kandagarki, dan ta riga ta ce bata lamunce ba. Dan haka ya san ko giyar wake ya sha, tunda iya ta furta ba ta so, babu mai goya masa baya. Karfe kusan 10 na dare, Ummi ta yi wanka tana shirin kwanciya bacci. Dan washe gari Asabar ce za ta je Islamiyya da safe ta koyar da yara. Da haka da wuri take son kwanciya don ta kammala aikinta da wuri ta tafi da safe. Kallon baƙuwar lamba take, sannan ta ɗaga ta yi sallama. Da farko bata ɗauki muryarsa ba, don haka gabanta ya faɗi. Ko bisa tsautsayin wrong number ne, wani namiji bai taɓa kiranta ba. Sai da ya ce, "Yaya Ummi?" sannan ta ɗau murya. Ta ce, "Au, babban mutum, yanzu na ɗau muryar ka ai." Ke alhajinmu ne fa kaɗai yake faɗan wannan sunan, kada ki faɗa, sai Hajiya. Waye gaya miki wannan sunan? Ummi ta yi murmushi ta ce, "A bakin muryar na ji, kuma ai sunanka babba ne, ba a faɗarsa anyhow." To sai ki ce Rehan ai. To shikenan, ya mami da Hajiya? Suna lafiya. Ta kira ki kuwa? Eh, mun yi waya da ita. Ka kyauta ai. Ya ce, "To Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya." Ta amsa da amin ya hayyu ya ƙayyum. Ya aikin to? Aiki alhamdulillah. Masha Allah. Kiran ki ne in kwashi gaisuwa kawai tunda mun yarda mai zumunci. Tunda Maryam bata nan sai mu dinga yin zumuncin. Dama ba ni da aboki. Na yi ƙawa. Ƙawar yayata ta zama ƙawata. Ummi ta girgiza kai ta ce, "Mace da namiji ai ba sa ƙawance. Ƙanina ne kai." Yana daga kwancen ya tashi zaune ya ce, "To shikenan, mu je a hakan yaya Ummi." Ta yi murmushi ta ce, "Sai da safe." Ya ce, "Allah tashe mu lafiya yaya. Sweet dreams." Ummi ta aje waya tana ci gaba da murmushi. Ta bi wayar da kallo. Ƙanne suna da daɗi. Ta so ta rungumi su Inti kamar ƙannanta, amma suka nuna mata ba haka ba. Shi ma Abdul alaƙa Farida ta saka musu ido, da ta gansa tare sai zagi da cin mutunci. Bangaren Rehan ma wayarsa ya bi da kallo, yana kallon lambar Ummi da ya saka brown eyes. Sanyin halinta yana burge shi. Abin da mami ta gaya masa game da ita kuma ya sa masa tausayinta matuƙa. Da haka yake jin ko na ƙanƙanin lokaci ne zai shiga rayuwarta ya fahimci ta ina zai taimake ta, kuma zai mata addu'a samun miji na gari mai ƙaunarta. A rayuwarsa, Ummi ce mace ta farko da ya ji yana son shiga rayuwarta. Idan ba iyayensa ba sai ‘yan uwansa mata, ba ruwansa da shiga harkar kowace yarinya. Duk da suna yi masa shishigi saboda Raihan kyakkyawa ne kamar Maryam, kamar sa ɗaya da mahaifinsu. Washe gari tana makarantar Islamiyya tana fama da ɗalibai, kusan ƙarfe 10:30 ta sake ganin kiran Raihan. Ina kwana yaya? Lafiya ƙalau, ka tashi lafiya? Lafiya ƙalau, ya nake jin hayaniya, kina ina ne? Na je Islamiyya ne, ina tare da ɗalibai. Ya ce, "Oke, ashe sai ya dace. Mu yi waya idan kin tashi, dama kira ne idan kina lafiya." Ta ce, "To godiya nake, Allah ya yi albarka." Ya yi murmushi ya ce, "Don Allah ki saki murya ki daina iya yi." Dariya ce ita ma ta kama ta, ta ce, "Ka cuci iya yi kuwa." I'm serious, na yi rikodin wayan nan. Zan tura miki ta WhatsApp ki ji yadda kike yin magana. Sai an jima, take care. Ya yi maganar a hankali. Murmushi Ummi ta sauke waya tana sake gasgata Maryam da take yawan faɗin Raihan rigimamme ne. A ɓangarensa shi ma aje waya yayi yana murmushi. Ya sauka daga kan gadonsa ya shiga ban ɗaki ya wanka ya yi brush ya sanya kayansa ya fita. Sashen mami ya nufa, duba su tashi ba, ya duba kan dining an ajiye masa kayan karya da masu aiki suka girka. Ya buɗe food flask, ya tarar da doya ce da ƙwai, sai kayan tea. Doyar ta ja mai sosai da sosai. Ya yi guntun tsaki ya fice ya nufi sashen Hajiya. Sai dai kai tsaye ɓangaren mahaifinsa ya wuce.
Yana zaune yana shan tea, gefensa ƙaton tire ne ɗauke da kayan marmari, yana kallon labarai. Ya ɗaga kai ya kalli Rehan ya ce, "Dama kana gidan nan?" Rehan ya ƙarasa kusa da shi ya risina ce, "Barka da safiya." "Yawa, barka babban mutum. Ka tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ya amsa yana zama a kusa da Alhaji. Ya ce, "Alhajin Allah, kana sararawa. Ka bar mu anan ka je ka huta ka dawo. Ka ƙara fresh sosai fa." Sanin halin Rehan na zolaya ya sa ya yi murmushi ya ce, "Ina wani hutu Rehan? Ina can ma aiki nake. Har yanzu ban huta ba. Zuwa yanzu ya kamata a ce ku kuke kula da komai, amma sai dai na yi da kaina. Yayyanka sun fi mai da hankali kan shashanci." Cikin kula Rehan ya ce, "Ka yi haƙuri, ka daina damun kanka. Kai ka ce ƙuruciya ce take damun su, za su daina." "Zuwa yaushe kenan? Idan ƙuruciya ce, kai me yasa ba kai ba?" Rehan ya ce, "Haka ne, amma dai ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Abin da su Yaya Salim suke yi, ka ɗauka jarabawa ce daga Allah. Kalli shekarunka sun ja, ba hawan jini, ba ciwon siga, ga mu Allah ya baka, ga tarin dukiya da al'umma suke amfana, ga Hajiya, ga mami, dukkan mu naka ne. Idan ka duba wannan ni'imomin, sai ka ga abin da suke yi ba komai ba ne. Don Allah kar ka saka damuwa a ranka, kar wani ciwo ya je ya kama mana kai." Kallon Rehan yake cikin tsananin soyayya da kulawa. Ya tsiyayo tea a kwaf ya ba Rehan. Sannan ya ce, "Madalla da yaron kirki. Nasihar ka na ratsa min zuciya. Insha Allah zan ci gaba da yi masa addu'a." Rehan ya ce, "Yauwa, father like no other. We are proud of you. Ka ci gaba da yi masa addu'a, insha Allah zai zama labari." Alhaji Tahir ya ce, "Mahaifiyarka na ganin kamar laifin Hajiya ne yasa suka lalace. Amma kamar Hajiya na iya ƙoƙarinta akan tarbiyya." "Haba Alhaji, kar ka ɗora kowa laifi. Hajiya ba ta da sakaci ko kaɗan." "Haka ne, ina son na roƙe ka wata alfarma ne." Rehan ya gyara zaman sai ce, "To Alhaji, Allah ya bani ikon yi." Ya ce, "Yauwa, lissafin da muke yi da kai na shekara-shekara da manaja, da kai nake son ku yi. A fitar da zakka, a fitar da waɗanda za a biya wa umara. Harajinmu na nan gida da sauran ƙasashe da duk wani gyare-gyare da za mu yi. In kun gama sai ka kamun nan in gani." Rehan ya ɗan yi shiru yana nazari. "Ya na ji ka yi shiru?" Rehan ya ɗago ya ce, "Babu damuwa, insha Allah za a yi. Zan je in same shi." Alhaji Tahir ya yi murmushi ya ce, "Yauwa babban mutum. Kaga at least na samu na huta sosai ko?" Rehan ya yi murmushi yana ci gaba da zuƙar shayi. Nauyi ne mai girman gaske Alhaji ya ɗora mishi, dan aiki ne ba ƙarami ba. Ya shanye shayin ya miƙe tsaye ya ce, "Bara na ƙarasa wurin Hajiya mu gaisa." "To shikenan, babu laifi." A sanye Rehan ya tashi ya nufi sashen Hajiya. Ba zai iya cewa mahaifinsa a'a ba ne, amma wannan aikin kamar ya yi masa yawa. Ba zai iya jajircewa ya yi shi ba kamar yadda shi Alhajin zai yi. "Babban mutum, ya dai, na ga kana tafiya a hankali, ko yunwa kake ji ne?" Ya zauna yana faɗin, "Eh, ina ɗan jin yunwa ma, me kuka yi ne?" "Ka san halinsu, kowa da dafansa yi. Ni ko tuwo na sa aka ɗumama mini, na sha ti." "To ni ma zan ci tuwon." "To bari a kawo ma. Har da man shanu kuwa da yajin daddawa mai ɗan karan daɗi." Ya murmushi ya ce, "Hajiya kenan. Ina su Yaya Sagir?" Ta ɗan rausaya da kai ta ce, "Ba su tashi ba." Ya jinjina kai sannan ya ce, "Yau Hajiya. Kin tuna yarinyar nan Ummi? Ƙawar Maryam?" Ta ce, "Eh, ya aka yi?" "Yauwa, alhamdulillah. Da Allah me kika sani a kanta?" Hajiya ta ɗan yi shiru tana nazarinsa, sannan ta ce, "Me ya faru da ita? Me kake son sani a kanta?" "Ba wani abu bane, mami ta fara faɗa mana abubuwa a kanta. So ina son sani idan akwai wata hanya da za a iya taimakonta ne. Kamar tana da ƙarancin wayewa ko sakewa ne?" "To ai kaga ƙawar Maryam ce. Ni kuma ba wani son shiga harkata suke yi ba. Amma dai ina ganin su tare da Maryam. Yarinya ce mai matuƙar haƙuri da biyayya. Kamar babanta ne ko babarta ce ɗaya daga cikin su ya rasu, yayin babanta yake riƙonta, matarsa take maltreating ɗinta. Gaskiya I don't know much about her. Na so dai a ce a cikin yaran nan akwai nutsatse, ai da na haɗa su aure. Tarbiyya tana burge ni sosai. Kin san me ya ja hankali na har na tambaye ki?" "A'a, sai ka faɗa." "Yadda Maryam take yawan bani labarinta da irin abubuwan da suka dinga yi mata na wulaƙanci suna makaranta. Gidansa a yi maltreating ɗinta, a makaranta yara su yi maltreating ɗinta. Wai wasu lokutan har da malamai. Abin bai min daɗi ba wallahi." Hajiya ta ce, "Shi yasa nake yin ka babban mutum, akwai hangen nesa da zurfafa tunani." Cikin damuwa ya ce, "Hajiya, kowace halitta da Allah ya tana da muhimmanci da kuma amfani. Sosai nake jin zafi idan na tuna abin da Maryam ta faɗa a kanta. Gaba ɗaya yanayinta kamar a tsorace take da mutane. Kuma ni ban ga muninta ba.
Baƙa ce kawai. Me abin aibata mutum akan abin da baka da ikon yinsa? Babu kam. Amma Hajiya, kina ganin zan iya taimaka mata? Me zai hana? Idan har da ɓangaren da zaka iya supporting ɗinta, go ahead, ni ma zan yi farin ciki da haka. Rehan ya sake gyara zaman sai ya ce, wallahi Hajiya, na so magana ki ta farko ta tabbata. Ina ma akwai nutsatsi a cikin siyaya Salim. Da ɗaya daga cikinsu, ko shi ko yaya Sagir, da wani ya aure ta. Cikin damuwa ta ce, to ya zan yi? Sun ƙi karatu, sun ƙi kasuwa, sai shirme, sai addu'a kawai. Karki damu hajiyarmu, lokaci ne, za su daina insha Allah. Ai ta mana addu'a. Hajiya ta ɗora hannunta akan Rehan ta ce, addu'a kullum a cikin yin ta muke. Ubangiji Allah ya tsare mana ku. Ya amsa da amin. Sai da ya ci ya cika cikinsa sannan ya tashi ya fita. Har Ummi ta koma gida, Rehan bai sake neman ta ba. Da ta duba wayarta amma bai kira ba. Dakta yana gari, yana ta ƙoƙari akan Kausar ta samu admission ita ma. Domin ko a wannan karan Farida ta ce ba za ta sake aurar da ya ba sai ta fara makaranta, saboda kar a sake kwata irin yadda aka yi akan Intisar. Suna falo suna kallo, dakta ya ce lalle ita ma Ummi ta fito falon. Dan baya son da suna tare a falo, amma ta dinga wani ware kanta ita kaɗai a ɗaki. Ummi dai ta zo gefen kujera ta zauna a ƙasa tana kallon, wanda a sa ranta ta fi son ta yi zamanta a ɗaki. Nur ta hana su yin kallon, sai ya tsalle take a falon tana karanta aya Allahu nuru samawati wal ard. Abdul ya ce, Nur, dan girman Allah ki zauna wuri ɗaya ki karatun nan a nutse. Sai ta koma hawa kan kujera tana durowa. Ke don ubanki ki nutsu. Kausar ta yi mata tsawa. Nur ta ce, babanmu ɗaya. Dakta ya ce, lafiya ce wannan tsalle-tsallen da take yi. Farida ta ce duk ta bi ta ishi mutane da kara ɗin tsiya. Nur ta koma kusa da dakta ta zauna ta ce, dakta, ya ce na amsha lelena. Yau kuma a dakta nake? Ka san me? Wata a ajinmu babansu ya auro kishiya. Yanzu mamanta biyu kenan ko? Ya yi dariya ya ce, masha Allah, to Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya. Ta gyara zama ta ce, to abba ni bani da wata maman sai mama, ita kuma ba ta so na. Tana son ki mana. Abba dan Allah mu ma ka auro mana kishiya, ni ma mama na ta zama biyu. A ɗin da Farida ta yi mata sai da dukkansu suka razana. Ta zaburo za ta make Nur, amma Nur ta tashi da gudu tana murguɗa kwankwasanta tana dariya. Ta tsaya daga can ƙarshen falon ta ce, wallahi mama idan kika kuma duka na sai na ce Allah ya sa Abba ya auro kishiya. Farida ta dafe kai ta ce, na shiga uku da wannan yarinya. Anya ni kaɗai aka yi wa tiyata a ɗakin nan? Ba a yi min musanya ba kuwa? Anya yarinya nan tawa ce? Gaba ɗaya ya ba ta da mutunci sai iskanci da rashin mutunci? Ko da yake ba laifinta ba ne, tunda aka saka mata sunan bare da babu dangin iya babu na baba, kuma ana koya mata yadda za ta wulaƙanta ni. Sam Ummi ta miƙe don ta san ƙarshe faɗan kanta zai dawo. Ta tadda Nur a ɗakinta, ta haye mata kan katifa ta yaye mata zanin gado da shimfiɗa. Mama, ta kira ta kamar yadda take kiranta. Nur ta ɗago ta kalle ta. Me yasa ba kya jin magana ne? Me na yi? Ta yi magana cikin turo baki. Ba hana kiwo mama rashin kunya ba? Nur ta ce, ba kya nan jiya ta dake ni, ta yi ta zagi na. Mi ta ce, to ai ke ɗin ba kya ji ne. Ina ji mana. Ai in dai ta dake ni cewa zan dinga yi Allah ya sa Abba ya auro kishiya. Au biki ji faɗan da na miki ba ko? Za ki ga a auro muku kishiya. In aka auro da za ta dinga hana ki abinci. Tashi ki bar min ɗaki na ni tun da ba kya ji. Nur ta ɗan maraice ce ta ce, dan Allah ki yi haƙuri, na daina. Can falo kuwa ganin Farida ta hakikance tana ta bala'i ya sa dakta ya bar mata falon shi ma. Ya rufe ƙofar ɗakinsa, ya zauna ya ciro wayarsa ya danna wata lamba ya kara a kunnensa. Amsa sallama ye sannan ya ce, barka da yamma, kuna lafiya? Yaya Maryam ta ce, lafiya ƙalau, ya iyali? Ya amsa da lafiya lau alhamdulillah. Ya mai jikin kuma? Jikinta da sauƙi alhamdulillah, za su sallame ta ma yau. Ta warware, zazzaɓin ma babu. Ya amsa da masha Allah. Ranar Monday ne appointment ɗinta na ganin psychiatric doctor ɗin nan ko? Eh, insha Allah. To, ko za ku bari ta ƙara warwarewa daga zazzaɓin kafin ku je ganin likita? To shi kenan, ana samun ci gaba sosai ai. Don ko shekaran jiya take cewa ita ba kamar ka zo, kamar ta ganka ko kuma a mafarki ne? Dakta ya murmushi ya ce, masha Allah, da haka da haka dai. Insha Allah za ta warware gaba ɗaya. A cikin watan nan zan shigo in ga jikin nata, insha Allah. Ya Maryam ta ce, to Ubangiji Allah ya kawo ka lafiya. Muna fa godiya, Allah ya saka da alkhairi ya ji kan magabata. Ya amsa da amin. Yana ajiye wayar Farida ta shigo, ta ci gaba da yi masa bala'in idan ma yana da burin ƙara aure ne, to ya san abin da yake ciki.
Don ta ga kamar ya ɗau maganar Nur da serious. Gaba ɗaya ma dariya ta bashi, don haka ya share ta ta ci gaba da bambaminta. Haka nan Ummi ta ɗan damu, kwana biyu shiru ba Rehan babu labarinsa. Ya daina neman ta a wayar ma, kamar za ta damu sai kuma ta basar ta manta ta ci gaba da sabgoginta. Hi dear, ta ga message a WhatsApp ɗinta. WhatsApp ɗinta ta wuce sati 3 bata buɗe shi ba saboda rashin data. Sai yau da ta samu ta saka 200. Baƙuwar lamba ce bata san waye ba, da haka ta yi replying da assalamu alaikum. Ta tsaya ta ƙura message ɗin ido. Hi dear. Dear kalma ce da ake gaya wa kowa, amma musamman wanda yake da muhimmanci. To ita akwai wanda take da muhimmanci a gare shi ne da har zai ce da ita dear? Ta yi guntun tsaki da ta tana akwai mutanen banza a WhatsApp wanda ba su san ka ba, amma su yi maka maganar banza. Ta ci gaba da shirinta na tafiya wurin aiki. Bata taso ba sai ƙarfe 4:30. A hankali take tafiya, sai dai wata mota ta cika mata kunne da hon. Ta matsa gefe amma ya ci gaba da mata hon. Gefe ta koma ta barwa motar hanya ta ci gaba da tafiyarta. A wannan yanga da iya yin naki sai kin fusata mutum ya ture ki. Cak ta tsaya ta waiwayo da mamaki ta ce la Rehan. Yi haƙuri, ban san kai ba ne. Eh, shi ne kika bar min hanya ai. Wato na ci kaina ban ishe ki kallo ba. Umi ta ce ya ba haka ba ne ba. Ban san kai ba ne. Ta yi magana tana kallonsa. Idansa ya yi ja kamar daga wani wuri yake. Wucewa na zo yi, na san sai yamma kike tashi, na tsaya ki fito mu tafi. Ta ɗan yi shiru tana kallonsa. Ba ta son shiga motar nan tasa. Kar fa a fara zargin wani abu. Ya ɗan maraice ce na yi awa a wurin nan ina jiran ki, don Allah kar ki ce a'a. Ta ce to, ta bi bayansa suka nufi motarsa. Suna tafi a hanyar hallimshi ido take saboda gajiya. Ya Ummi, kwana biyu ko ki neme ni. Anya za a yi zumuncin nan da ni kuwa? Na yi busy sosai kwana biyun nan, amma kowa ya ba mi ba, kuma ke biki neme ni ba, ina ƙanin ki guda. Ya haƙuri ba haka ba ne, zan dinga kiranka insha Allah. Allah ya sa, ya karatu, ya ɗalibai. Ta amsa da lafiya ƙalau alhamdulillah. Masha Allah, ni ma kwana biyu Alhaji ne ya saka na aiki. Ya ga ina sararawa bana aikin komai. Ina ga gani yayi sharholiya ta yi min yawa, ya sa na aiki ko cikakken lokaci ba da shi. Duna rame na yi baƙi. Umi ta ɗan yi murmushin yaƙe, cikin fargaba abin da ka iya biyo bayan maganarsa, wataƙila cin zarafin kalar fatarta. Bai damu ba ya ci gaba da magana. Ni fa yunwa ma nake ji. Ko mu tsaya mu ci abinci? Ta yi farar ta ce a'a na ƙoshi ai. A ƙoshe nake. Ya Umi kenan. Da abinci kike zuwa kenan? Dan safe kina wurin nan fa. To idan kin zo da abincin ki riƙa ci kina rage min. Dan ni yau tunda aka turke ni a guri ɗaya tun ina ganewa har na daina. Bari ne take away a wurin abincin nan. Ta ce to. Ta kai mintuna 15 a motar sannan ya dawo da manyan ledoji. Ya tarar ta sauke face mask ɗinta. Sannu na barki kina ta jira ko? Tuwo na so in samu, babu, sai shinkafa. Ni kuma damuna take yi. Da ya murmushi ta ce kana cin tuwo kenan? Abdul ɗin gidanmu baya son tuwo. Haba dai, ai yayi tuwo abin so ne. Ni a Bauchi na saba, Alhajin Bauchi da shi yake karyawa, ga kwanansa ga nawa. Amma fa shi ma tuwon bana jira kwanaki ina ci yake isa ta. Ta yi dariya ta ce ka fi son dai a riƙa caccanzawa. Ya ce yauwa ba kullum abu ɗaya ba. Yau dai ya yi sa'a ta ɗan saki jiki kaɗan, don har ‘yar dariya ma ta yi. Ya ƙare wa hijabin ta kallo, duk ya yi fari, takalmin ƙafarta ma ya tsufa. Ummi, na'am, me ya fi burge ki a rayuwa? Wanda idan kin yi shi yake miki daɗi, ko kuma in kin same shi, abin da yake sa ki farin ciki. Ta yi shiru tana tunani. Oho, ita akwai wani abu da take jiran samuwarsa ya sanya ta farin ciki ne? Duk abin da ya zo mata a rayuwarta kawai karɓa take. Babu. Ban gane babu ba. Kawai haka kike rayuwa babu farin ciki? Ta sunkuya da kai ta yi shiru. No, dole akwai. Ki tuna sai ki gaya min. Babu, ta sake bashi amsa. Bai sake ce mata komai ba suka ci gaba da tafiya. Yanda ya ajiye ta wancan karan ta sake cewa ya ajiye ta. Ya yi fakin sannan ya kalle ta ce a nan zaki ke sauka? Ba za ki bari in ga gidanku ba? Ta hau wasa da yatsun hannunta bata kula shi ba. Bayan ‘yan uwa, ina son mu zama abokanai na gaske Ummi. Ki tuna abin da yake saka ki farin ciki ki gaya min. Mu zama ‘yan uwa kuma abokai sosai saboda Allah. To, insha Allah. Ya yi murmushi ya ɗauki leda ɗaya ya ce ungwana ki.
Ta kalle shi, za ta yi magana ya ɗora yatsansa a kan leɓen sai ce shh. Idan zan wuce gobe, idan Allah ya kai mu, zan jira ki mu tafi tare. Ta jinjina kai ta fice daga motar. Abu take tana fatan Allah ya sa kar wani ya ganta. Cikin ikon Allah babu wanda ya ganta, har security ɗin gidan yana ban ɗaki. Ta wuce ta shiga har ɗakinta, bata haɗu da kowa ba. Ta sauya kaya ta fito, ta dudduba gidan babu kowa. Ta koma ɗakin ta duba leda da Rehan ya bata. Rabin kaza ne guda a cikin ƙatuwar roba, sai shinkafa da salad. Jikin Ummi har rawa yake, duk wannan kazar ita kaɗai? Sai kuma ta yi shiru tana tunani. Anya bata zura jiki ba? Kasa ci tai, ta tashi ta shiga aikin gida. Abdul ne ya shigo yana waya, ya kammala ya tsaya yana mita. Ummi ta ce, "Ya Abdul, dama kana nan?" A'a, yanzu na shigo. Wani ɗan rainin hankali ne ya kira ni. Wai babansu ne ya buɗe shago a Tal'udu, suna neman kashiya, wanda zai dinga zauna musu da safe zuwa azahar ko azahar zuwa magariba. Ummi ta ce, "Dan Allah ya Abdul, zan yi, ina so." Ya kalle ta ce, "Zaman jiran shagon? Shagon furnitures ne fa da kayan kicin." Eh ya Abdul, dan Allah. Dama na gama service. Kawai dai sun buƙaci na ci gaba da zuwa ne, dan Allah zan yi. Abdul ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Zan yi magana da Abba, idan ya yarda shi kenan." Yauwa, zai yarda ma insha Allah. Ta yi magana tana da Allah ya sa Abba ya amince. Ita ko kuɗin babu yawa tana so. Ko ba komai ta dinga samun na sayan wasu abubuwan da take buƙata. Ta kasa zaune ta kasa tsaye da kazan nan a ɗaki. Gidan dakta baya rabo da nama da kaji, amma tsaf Ummi za ta yi aikin su, Farida ta karɓe idan ta ga dama ta san mata. In ko bata ga dama ba sai Ummi ta zo wanke-wanke ta tsinci sauran hanta da yadda diga ta lasa. Abinka da zuciya. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta sa Nur a gaba ta gaya mata yadda aka yi kamar wata sa'arta. Nur ta dinga murna ta ce, "Hai Ummi, kar ki gaya wa kowa, mu cinye abinmu." Ummi da Nur suka cinye ta ƙauye tare, suna ta murna. Don kuwa Ummi bata taɓa cin kaza mai yawan haka ba.
Ai in Allah yadda yanzu kika fara cin kaza Ummi, ba dai kin fara yunƙurin neman na kanki ba? Ai komi ƙanƙantar neman na kai, komi ƙanƙanta abin da zaka samu daga halak ɗinka, to ya fi maka a ce kana zaune haka baka komai. Sannan kuma in dai har halak ne, a hankali zai ta albarka yana ta haɓaka. Gaba dai gaba dai Ummi, Allah ya ba da nasara. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.